Ta masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Iran ta sake yin wasu ruwan bama-bamai akan sansanin sojojin ƙasar ta Amurka. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Iran suka samu nasarar tarwatsa wasu jiragen ƙasar ta Amurka, wanda hakan sai da gigita ƙasar ta Amurka. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin wasu kalamai da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi akan cewa zai bar ƙasar Isra'ila ta ɗanɗana kuɗarta daga ƙasar ta Iran a matsayin ruwan bamamai da suke mata kafin su saka baki, wanda fa tabbas hakan na nuna kan cewa tabbas fa Isra'ila tana cikin wani hali, inda a yanzu Amurka ta bayyana kan cewa za ta janye, za ta tabbata sai ta ɗanɗana kuɗarta, sai ta tabbatar da cewa tabbas Amurka ce gatanta, ba don Amurka ba da tuni an jima da rusa ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ita ma ƙasar ta Amurka ta yi wasu ruwan bama-bamai akan ƙasar ta Iran ɗin. Sannan kuma kazalika dai an yi wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ihu. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga su kuma muku cikakkun rahotanni, idan wannan shi ne farkon zuwan wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rahotanni sun nuna cewa rundunar Iran ta IRGC, rundunar wato juyin juya halin ƙasar Iran, ta kai wasu munanan hare-hare kan sansanin sojojin Amurka a Bahrain, Kuwait da kuma ƙasar ta Jordan. Wato dai ƙasar ta Iran ta kai wasu munanan hare-hare ne kan sansanin sojojin ƙasar Amurka guda uku da suke a yankin Gabas ta Tsakiya a ƙasar Bahrain da kuma ƙasar Kuwait gami da ƙasar ta Jordan. Iran ta bayyana cewa hare-haren na ramuwar gayya ne kan shirin haɗa Amurka kan harin da Amurka ta kai kan tashoshin jiragen ruwa da tsibirai na Tehran da ke mashigar Hormuz. Inda ƙasar Iran ta bayyana kan cewa wannan harin ramuwar gayya ne, domin Iran fa a shirye take, ba za ta taɓa ɗaga kowace ƙasa ƙafa ba. Duk wata ƙasa da ta shirya domin ganin an zauna lafiya ita ta so, kuma kazalika duk ƙasar da ba ta so a zauna lafiya nan ma hakan ita ta so. Amma Iran a shirye take, ba za ta taɓa zama kan wallasa ta zuba ido ta ga ana mata abubuwan da ba su dace ba. Duk ƙasar da ta ce mata kule, ita kuma za ta ce musu cas. Haka zalika dai gidan Al Jazeera ta rawaito cewa IRGC ta ce ta kai hararen jiragen sama marasa matuƙa kan rundunar ruwan Amurka da ke Bahrain da kuma sansanin jiragen sama na Ali Al Salim da ke Kuwait tare da sansanin jiragen sama a Azraq da ke can ƙasar ta Jordan. Iran ta ce ta kai hari kan wurare 21 na Amurka tare da lalata huɗu daga cikinsu, ciki har da wurin ajiye jiragen yaƙi na F-35 a sansanin da ke Jordan. Haka kuma ta yi iƙirarin harbo wani jirgin sama marasa matuƙi na Amurka ƙirar MQ-9 a sararin samaniyar birnin Jam na ƙasar ta Iran. Sabon tashin hankalin ya zo ne bayan sojojin Amurka sun kai hari kan tsibirin Qeshm da tashoshin jiragen ruwa da ke gaɓar tekun Iran a mashigar Hormuz, bayan sun zargi Iran ta harbo wani jirgin helikwafta na Apache. Sai dai Iran ta gargaɗi cewa dakarunta suna cikin cikakken shiri don mayar da martani ga duk wani matakin soji da Amurka za ta ɗauka. A Jordan, rundunar sojan ƙasar ta ce ta tare tare da harbo makamai masu linzami biyar da aka harbo daga Iran zuwa Azraq, tana mai cewa aikin ya haifar da faɗuwar tarkace ba tare da jikkata mutane ko kuma lalata dukiya ba. Haka zalika dai rahoton Times of India ya nuna cewa hare-haren sun sa an kunna ƙararrawar gargaɗin hare-haren sama a Bahrain da kuma ƙasar ta Kuwait. Tun da farko, rundunar sojin Kuwait ta ce tana daƙile harin abokan gaba ta sararin samaniya a cikin ƙasar ba tare da ƙarin bayani ba. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa tabbas fa a shirye take domin ci gaba da mai da hankali da kuma ƙara ɗaukan matakai a duk akan kowace ƙasa da ta yi yunƙurin mata shigo-shigo. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi magana game da yaƙi da ake ci gaba da yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaba Trump ya zargi Iran da harbo jirgin yaƙin Amurka mai saukar ungulu a mashigar Hormuz. A cewar wata sanarwa daga ma'aikatar tsaron Amurka, an samu nasarar ceto matuƙan jirgin Apache guda biyu bayan jirgin ya faɗi sakamakon harin, kamar yadda gidan jaridar BBC suka kawo rahoton. Shugaban ƙasar na Amurka ya bayyana cewa dole ne ƙasarsa ta mayar da martani kan harin wanda ake tunanin zai yi zafi sosai saboda ɓarnar da Iran ta yi mata.
Trump ya ce, "Akwai matuƙa biyu a cikin jirgin kuma dukansu suna cikin ƙoshin lafiya ba tare da rauni ba. Duk da haka, Amurka dole ne saboda lalurar ta mayar da martani ga wannan hari." Har yanzu dai ba a bayyana irin matakin da Amurka za ta ɗauka ba, amma duk wani matakin soja na iya ƙara dagula yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar ta Iran. Duba da irin yadda ake ganin ƙasar Iran ma fa ba kanwar lasa ba ce, kuma kazalika Iran a halin da ake ciki ta daina ɗaukar raini. Wasu ma suna ganin cewa Iran ta gama rena ƙasar Amurka, wasu suna ganin cewa duk duniya ma babu ƙasar da ta gano lagon Amurka ta kuma rena Amurka sama da Iran, domin Iran su fa ba faɗa a baki suka yi ba, gani aka yi a zahiri, domin kowa ya riga da ya san cewa irin yadda Iran ta mai da Amurka, domin kowa yana ganin cewa duk duniya babu ƙasar da za ta iya kwashe sati ɗaya ma tana gwabzawa da Amurka, amma sai kuma gashi ƙasar ta Iran ta kwashe sama da kusan watanni 3 zuwa 4 kenan, har yanzu dai suna nan suna ci gaba ne da takun saka tsakaninsu da Amurka da Iran, inda ake ci gaba da masayan ruwan wuta, kuma har yanzu dai an gaza kawo ƙarshen ƙasar ta Iran. Sannan kuma Iran ɗin har yanzu ta nuna kan cewa ba za ta haƙura ba, kuma kazalika ba ta gaji ba. Sannan kuma haka zalika dai fa wata sabuwa ta sake kunnowa kai tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma Firayim Ministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara janye jiki daga taimakawa Isra'ila a takaddama da ake a Gabas ta Tsakiya, inda a halin da ake ciki fa ƙasar Iran na ci gaba ne da ruwan bama-bamai a wasu yankunan ƙasar ta Isra'ila, inda kuma shugaban ƙasar Amurka ya ce zai ƙyale Isra'ila ta ɗanɗana kuɗarta. Yayin da Benjamin Netanyahu ya yi magana da Trump ta wayar tarho, shugaban Amurka ya gargaɗin ba zai taya Isra'ila yaƙi da Iran ba. Al Jazeera ta wallafa cewa gargaɗin Trump ya zo ne yayin da Isra'ila da Iran suka dakatar da hare-hare kuma ake ci gaba da tattaunawar da ba ta kai tsaye ba domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa zai iya tsincin kansa yana yaƙi shi kaɗai idan Isra'ila ta koma yaƙi da Iran, kamar yadda Trump ɗin ya bayyana. Gargaɗin da ya yi a ranar Litinin ya zo ne yayin da Isra'ila da Iran suka ce za su dakatar da hare-hare bayan mafi girman tashin hankali da aka samu tun bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Afrilun shekara ta 2026. Trump, wanda rahotanni suka ce yana ƙara nuna rashin jin daɗi da Netanyahu, ya buƙaci ɓangarorin biyu su daina yaƙi a wani saƙo da ya fitar, yana mai cewa za a ci gaba da tattaunawa. A wani rahoto da Reuters ta fitar, Trump ya ce ya gargaɗi Netanyahu kan abin da zai biyo baya idan ya ci gaba da yaƙi da Iran. "Na ce masa, 'Bibi, ka yi a hankali, domin nan ba da jimawa ba za ka kasance kai kaɗai,' kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kenan ya gaya wa Benjamin Netanyahu. Sabon tashin hankalin ya fara ne a ranar Lahadi bayan harin bam mai muni da Isra'ila ta kai wa Beirut, babban birnin Lebanon. Iran, wadda ta daɗe tana cewa yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta dogara ne kan kawo ƙarshen faɗa a Lebanon, ta mayar da martani da harba makamai masu linzami zuwa arewacin ƙasar ta Isra'ila. Rahotanni sun ce Trump ya kira Netanyahu a yammacin Lahadi, ya roƙe shi da kada ya mayar da martani, amma Isra'ila ta kai hare-hare kan Iran da sanyin safiyar Litinin, duk da irin kalaman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya yi, inda Trump ɗin ya fusata ya bayyana kan cewa fato ba tabbas Firaministan ƙasar Isra'ila zai iya tsincan kansa shi kaɗai domin ci gaba da gwabzawa da Iran, kuma ya tabbatar da cewa sai ya ɗanɗana kuɗarsa matuƙar in ya ci gaba da takalo Iran faɗa, saboda Iran ba kanwar lasa ba ce. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda kuma Amurka ta ce ta kammala jerin hare-hare da ta kai wa Iran, yayin da Iran ta mayar da martani ta hanyar harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami. Amurka ta bayyana hare-harenta a matsayin martani na daidai gwargwado kan harbo jirgin Apache, yayin da IRGC ta bayyana hare-haren a matsayin na zalunci. BBC ta rawaito cewa sojojin Amurka sun ce sun kai hari kan tsarin kariyar sararin samaniya, cibiyoyin kula da hare-hare daga ƙasa da kuma wasu wurare. Sojojin Amurka a ranar Talata sun kai hare-hare ƙasar Iran a matsayin martani ga harbo wani jirgin Apache da Trump ya ce Tehran ta yi cikin dare. Dakarun rundunar Amurka na CENTCOM sun wallafa a Facebook cewa mun fara kai hare-haren kare kai kan Iran da ƙarfe 5 na yamma a yau bisa umarnin babban kwamandanmu a martani ga harbo jirgin Apache na rundunar sojin Amurka jiya. CENTCOM ta jaddada cewa aikin martani ne mai daidai gwargwado ga farmakin Iran da ba shi da wani dalili.
Tun da farko a ranar Talata, sojojin Amurka sun bayyana cewa jirgin AH-64 Apache ya faɗi a yammacin ranar Litinin kusa da gaɓar tekun Oman yayin da yake sintiri a ruwan yankin. Sun ce an ceto ma'aikatan jirgin biyu ta hanyar amfani da wani jirgin ruwa mara matuƙi na rundunar ruwa cikin sa'o'i 2 kuma suna cikin yanayi mai kyau. Donald Trump ya ɗaura alhakin lamarin kan Iran, yana mai cewa dole ne Washington ta mayar da martani ga wannan hari da aka kai mata. Amurka da Iran suna ƙara yin musayar hare-haren soji, lamarin da ke jefa yarjejeniyar tsagaita wuta ke tsakaninsu tun watan Afrilun shekara ta 2026 cikin shakku. Wannan sabon hari ya kuma jefa shakku kan ko za a iya sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da Iran cikin kwanaki masu zuwa, kamar yadda Trump ya yi hasashe a wannan makon.